Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV da kuma gidajen rediyo da ya hada da Lit FM da ke Gusau da a jihar Zamfara, har ma da Kalifit FM da ke Sokoto. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin wato Rigar 'Yanci. Shirin da yake tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke duba batutuwa da dama da ya shafi al'amuran da ƙasar take ciki, musamman ma a wannan yanayi da ake ciki na al'amuran siyasa, wanda yanzu haka za mu iya cewa batun harkokin siyasa a Najeriya dai ya kama gadan-gadan, musamman idan muka yi la'akari da irin matakai da jam'iyyu suke ɗauka wurin ganin cewa sun yi kammala tarurrukan manyan tarurrukan su na zaɓen shugabanni da kuma zaɓen waɗanda za a kara da su a zaɓuɓɓukan ƙasar nan da ke tafe a 2027, wato zaɓen fidda gwani, wanda tuni wasu jam'iyyun ma sun riga sun fara, da kuma irin rigingimu da yake ci gaba da dabaibewa, musamman ma ga shari'o'i da ake fuskanta a kotu da kuma yanayin tsarin fitar da wato a su kansu masu takara ɗin, da kuma yanayin da tsarin siyasa yake, har ma da kuma matsaloli da Najeriya take ciki, musamman ma wato nashiyar Arewa. To a yau a cikin shirin dai muna tare ne da Abubakar Bitako, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum, kuma shine mai magana da yawun ƙungiyar nan da take fafutukar sake gina arewacin Najeriya, wanda za mu duba har batutuwa da ya shafi wato halin da arewacin Najeriya yake ciki da kuma irin matakai da ita wannan ƙungiyar take ɗauka domin ganin ta sake gina wannan ɓangare, sakamakon irin wato koma bayan da ko da shi ake ta magana cewa arewacin Najeriya na ciki a ƙasar mu, duk kuwa da irin shugabanci da arewacin Najeriya da yana yi a ƙasar mu Najeriya. Abubakar, barka da kasance tare da mu a wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barka da barkanmu dai.
To kamar idan muka duba a yanzu, za mu iya cewa an shiga cikin wani babi ne kan al'amuran sha'anin harkar siyasa. Kuma wannan ya zo a dai lokacin da ake ta famun cece kuce a kan irin halin da ƙasar take ciki, musamman ma arewacin Najeriya, kan irin matsaloli fitintunu da suka shafi matsalar tsaro da kuma yunwa da talauci, rashin aikin yi, ƙalubale da ya shafi batun tattalin arziki, har ma da sauran matsaloli na yau da kullum da yake addabar wannan yanki. A matsayinka na mai magana da ita wannan ƙungiya da kuka tsaya tsayin daka kuke fafutuka domin kun gina, wato kun sake gina arewacin Najeriya, ka mu tsunduma cikin halin da ake ciki da batun siyasa, bari mu fara ji daga bakinka, wanne hali ne arewacin Najeriya yake ciki a yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko malam, ina tabbata maka kuma ina ce maka a matsayin kai ɗan jarida wanda kana da idanuwa waje, kana bincike, kana san me yake tafiya arewacin Najeriya. Halin da arewacin Najeriya take ciki yau hali ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bi ma'ana duk abin da ka ɗauka a arewacin Najeriya ba kyau, ta rushe, ta lalace, mutane suna nan kara zube, mutane suna nan a wahale, mutane suna nan ba san ma inda suke ba. Wannan ce ta farkon fari. Kuma duk abin da ya kawo wannan matsalar shine gwamnati ta saki al'ummanta, shugabanni ta saki al'umma, al'umma an bar su daga su sai halayyansu. Shi yasa muka samu kawunanmu a wannan lamari. Me yasa na ce gwamnati ta saki al'umma? Primary responsibility na kowace gwamnati a doron kasa ita ce ta kare haƙoƙin, ta kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, sannan ta sake wadata su da masarafi, kayan rayuwa, kayan walwala. Shine fundamental role na kowanne gwamnati a doron kasa. Amma sai aka wayi gari a nan Najeriya, gwamnatin tarayya ta sake al'umma, gwamnatin jihohi kazalika, wanda ita ce take da haƙƙin lura da al'umman jihohinta, sannan kuma ƙana gwamnatin karkara sai suka zo, gwamnatin jihohi ta haɗe gwamnatin karkara, gwamnatin karkara ta haɗe al'ummanta. Gwamnatin karkara ka yanzu kam local government, ma'ana kenan ita kan shure-shure ne take, suna ce kawai a white paper akwai gwamnatin karkara, kuma wannan gwamnatin karkaran ita ce take da al'umma. Aka haɗe ta, aka paralyze ɗinta, aka gurguranta ta.
To ina yunkurin da shi shugaban ƙasa yi wanda aka dinga yaba masa cewa?
To ai yunkurin ya zama to bogi. Wa abinda ake cewa si make believe ne. Ma'ana an ɗauki mutane An yaudari mutane ne kai tsaye. Ya yaudari mutane. Gwamnati Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da wannan dama, ya fahimci cewa al'ummar Najeriya suna son a maido martaban karamar hukumomi, saboda karamar hukuma ita ce take tare da talaka, ita ce take tare da jama'a. Ta karamar hukuma mutane sun gaji, suna bukatan karamar hukuma ta dawo. Sai ta yi amfani da wannan dama, sai ya tallata kansa, ya yi amfani da kotu, aka je aka ce an ba su autonomy. Daga baya sai aka soke autonomy. Me aka soke autonomy? Sai aka wa gwamnoni ƙofar rago. Gwamnoni ƙofar ragon nan da aka yi na negotiation ne. Sai suka je suka yi negotiate. Su suka san abin da suka yi da gwamnati Central Bank, su suka san abin da suka yi da Ministry na Finance. Yau kana ji magana?
Wato batun kotun koli, aikinta ya zama shiririta kenan.
Aiki ya zama shiririta tun da ba implementation.
Duk wani hukunci ta riga ta yanke ya riga ya zama doka.
Duk tarayya Ta yanke. Gwamnatin tarayya wanda ya kamata, musamman ofishin gwamnatin minista na abin nan, Minister of Attorney General da Minister of Justice na tarayya, wanda ya kamata shine ya pursuing implementation na wannan judgment din. Kaga an yi, sai aka zama adamant, aka zama dormant, ma'ana aka yi watsi da ita, aka yi butule da ita. CBN da ta fito da wasu tsare-tsare na sai an kawo audit na kowanne local government, sai ta kawo audit ɗinta na shekara 3, a'a, sai ta kawo account, sai ta kawo meme, duk sharaɗoɗin ina aka yi? Yau ina kake ji a matsayinka na ɗan jarida? Ba wani maganan autonomy na local government da kake ji kwata-kwata, ko a jarida ba ka jinta kwata-kwata. An yi butule da ita.
To wannan ya nuna cewa shi shugaban ƙasar ne ya yaudari 'yan Najeriya ke.
Ƙwarai da gaske.
Ko dai
Ƙwarai da to ai karkashinsa ne. Karkashinsa ne. Kawai karara kar ka ma wani je inda inda shi kawai ya ɗauki wannan ajandan, ya samu wata popularity na wani lokaci. Kawai sai ya saki lamarin. Kawai sai ya aligning da gwamnatin gwamnonin jihohi. Ka gani, ya tura ɗan gidansa na babban bankin a tarayya, Cardoso ake ce masa, kawai ya je suka yi wata deal da gwamnoni. Saboda in ka lura, wannan gwamnatin fa ita kawai ina kake zan tafi neman kuɗi, ina ka fito neman kuɗi, menene buƙatarka? Buƙata ta ita ce wanda ma'aikata ce take fitar da kuɗi, ina za a yi da ta, kawo su, shikenan, kar ka kara, kar ka rage.
Dan a samu a aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa.
Ina ayyukan? Wa ina ake ayyukan? Kai dan wanda jiha ce? Kai kana ga ana ayyuka a jiharka? Aiki da gwamnati ya kamata a yi number one shine a protect the life and property na al'umma. An kare? A providing common services, an kare? Asibitocinmu, among the common services shine asibitocinmu a wadata su da magunguna, a gina su, a inganta su, a wadata su da magunguna, a biya ma'aikatan. Ana yi?
To matsalar da kaina take wannan, za a iya cewa kamar To bai ai akwai 'yan majalisa waɗanda su suke yin dokoki, ya kamata su dinga sa masa
Gwamnatin tarayya ne. Da ai baka je ake cewa aka kana dan jarida ake kullum ake alkirari ake cewa the first rubber stamp legislation shine 10th Assembly. Kai ka taba gani sun yi yunkuri? Wanda kake ji ana cewa while you are protesting, we are there busy, we be busy enjoying ourselves. Kai baka taba ji Akpabio ya faɗa ba, shugaban majalisa? That is mockery to the highest level. Ku je ku mutu yayin da kuke zanga-zanga, mu muna nan muna dan shan waye din mu, muna dan dongola, muna walwala.
To me amfanin irin yunkuri da irin kamar ƙungiyoyi irin naku da sauran wato 'yan kishin ƙasa suke ta yi? Wani lokacin za a gama har zanga-zanga za a yi, wasu kuma su dinga rubuce-rubuce, taron manema labarai idan an ga su ba daidai ba.
To
Wannan abubuwan duk ba sa tasiri kenan?
Ina take tasiri? Ai yanzu in ka tsaya kana mu da muke cikinta, ɗauka ake ce mana mu haukata ne.
Kuke cikin kuke cikin gwamnatin kenan?
Ɗauka ake cewa A'a, mu da muke irin muke harkokin ƙungiyoyin, ɗauka ake sakarkaru ne mu, mahaukata ne mu, kuma ba a san mu ne the most vital organ yanzu da ta rage a tarayyar Najeriya ba. Saboda me? Mu muka san illolin matsalolin al'umma, mu muke san me yake tafiya. Ni yanzu za a iya kira na a Zamfara yau a ce kaza ana yaƙi a kaza, za an farma mutane, za a iya kira na a Borno a bani wannan first hand information. Sannan ni kuma in na samu window, ko in yi press release, ko kuma in faɗa wa mutane, in faɗa wa gwamnati ga abin da zai faru. Amma akwai action?
Malam, saboda tsaban lalaci ta kai lalaci, general ma an je an ambushing nashi, an kira shi ya nuna location, an je an yi trading location, an koma an kashe shi. Lalaci ta kai lalaci. General bai tsira ba, brigadier bai tsira ba, colonel bai tsira ba, IG bai tsira ba, major general fa Siga wanda ya yi serving Nigeria 35 years, gara shi ma an sake shi. Bandit suka je suka ɗauke shi a gidansa. General Alkali 35 years, aka kama shi aka yi wasting nashi a Jos.
To wannan ya nuna su wannan ƙungiyoyi naku, duk wannan fafutuka da kuke, kamar kuna ɓata kanku lokaci ne kenan kuku.
Ai malam, lamari ne wanda na sacrifice ne.
Idan ba amfani, me yasa ba za ku ba?
Yau A'a, ai ba magana ba amfani ba. Su sun san amfani, gwamnati ta san amfani, necessary authorities da agencies sun san mahimmancin ababen da muke yi, amma saboda son zuciya da lalaci na mutane da na shugabannin yanzu, aka tar aka ce ku rabu da su, yan wahala ne, manyan wata ne, ba irin sunayen da ba a bamu. Ba na mantawa, kwanan nan a TV nake gani a Sowore a airport suka yi clashing da malami. Ban san ko kaga wannan bidiyo din ba.
A kotu.
A'a, a airport ne ko?
A kotu ne ma, sun haɗu a kotu ma.
Sun haɗu a kotu, amma wannan airport ne. Sai yake ɗaukan wannan beret nasa na activism, ya ce gashi, da lokacin da kuke gwamnati kuna zagin mu, kuna kaza, kuna kaza, yanzu gashi kuma kun dawo, don haka bari ma officially mu yi welcoming naka. Ya ɗauki beret ya bashi. Me yasa yake faɗa masa ka? Lokacin da yake Attorney General da Minister na Justice na kasan nan, ya yi watsi da abubuwan da ya kamata yi. Maimakon ya tsaya ya amfani da matsayinsa da mukaminsa a gina kasa, a raya kasa.
A matsayinsa na ministan shari'a.
Na matsayinsa na ministan shari'a, a inganta wasu abubuwa ɗin. Aka yi butuli, aka tsaya, aka tara dukiya. Yanzu gashi dukiyoyinsa kusan 50 da ko biyu ne ko da bakwai na gidaje kaɗai ake suna nan under EFCC abin nan investigation. Ka bar maganan kuɗaɗe. To al'umma dole ne shugabannin, musamman shugabannin arewa, duk ɗan Najeriya in ya ko yaƙi ko ya so, arewa backbone ne na rayuwar Najeriya, unless and until an raba kasa. Amma so long ba a raba kasa ba, kuma so long as demokradiyya ake yi, muna da number. Tinubun da yanzu yake fara yake ba mu kashi, ni ɗan jam'iyyar APC ne, bari in faɗa maka.
Har yanzu kuma?
Har yanzu ni ɗan jam'iyyar APC ne. Ire-irenmu a siyasance, ka'ida in kai takara, in ka bautawa party, in aka ci nasara aka kafa gwamnati, ana ba da compensation. Compensation da ake baka, wala a baka aikin kwangila, wala kai ma a ce ga wata ma'aikata ka rike, wala a yi featuring naka wasu ayyukan kwamiti na wucin gadi, don a baka wannan spirit na belonging, so da kai ma kai contributing na gina jam'iyya da gina kasa da gina al'ummanka. Saboda kowanne ɗan siyasa yana da pool na mutane. Amma mu jam'iyyar namu ta APC, tun da aka kafa gwamnati, musamman 2023, aka saki 'yan jam'iyya completely. In ka je za ka nemi makami, za a ce miliyan kaza ne. In kana da su ka basuwa, a baka matsayi, in baka da su a sake ka. To kaga wannan haɗari ne. Kai ma da kake ɗan jam'iyya, ba a motivating naka ka yi aikin jam'iyya ba. Ana coercing naka, ma'ana ana nuna da ka ƙi da ka so dole sai ka yi aikin jam'iyya. Muna ganin tsoffin gwamnoni suna bin gwamnoni yanzu wanda ya kamata su zama elder statesmen, dattaɓen kasa, suna bin gwamnoni yanzu saboda an ce su ne leader, shugabannin jam'iyya, don su samu consensus na samun senatorial seat ko House of Representative. Wannan da me ya kama? Ai akwai level da zaka je a society, kai za a nemi shawaranka me ya kamata a yi, ba wai kai ne zaka rika gudu kuma ba. Yanzu fa ba a maganan al'umma, malam, take it or leave it. Shi yasa al'umma ita bani Adam, duk lokacin da kake Dole sai ka samo ma mafita. Ai Charles Darwin ya faɗa a theory na evolution, 325 BC, theory of evolution: man must survive. The weaker ones, the stronger ones survives on the weaker ones. Kuma shine gaske ma, dole sai ka samu ma kanka mafita, and it can be dangerous. Shi yasa aka samu civility, aka samu gwamnati. Gwamnati ta yi checkmating bani adam, ta yi controlling bani adam, sannan ta provide masa wasu abubuwa so that wancan animalistic tendencies ko bestiality a ɗinka, ko wanda bani adam yana da wannan iskancin, monopoly na iskancin da ake gani da hauka, ka gane? Gwamnati tana ta kare ka, ta yi controlling ɗinka, ta yi checkmating ɗinka, ta provide maka wasu abubuwa so that ka zama serene human being. Wannan shine essence na gwamnati, na leadership.
Amma kuma da a bisa naka binciken, kana ganin me yasa irin ƙalubale da ake ta magana, matsaloli suka fi katutu a arewacin Najeriya, duk da irin yawan da yankin yake da shi da kuma ƙasar noma da sauransu?
Ai matsalar ita ce, number one, an saki talaka. Number two, akwai international conspiracy, sannan kuma regional conspiracy against mu arewa, yan arewacin Najeriya. Why? Because a lokacin Abacha ne aka tarar da region, muna da regions guda uku, shi'o'i guda shida. A shi'o'i guda shida, arewacin Najeriya kaɗai tana riƙe da uku. Muna riƙe da North West, arewa maso yamma, arewa maso gabas da kuma arewa maso tsakiya. North West, North East da North Central. Arewacin Najeriya, that is wannan yana comprising Grand Northern Nigeria as against the entire Southern Nigeria. Southern Nigeria tana da uku: North, abin Southwest, South East, South South. In ka dubi population nasu gabaki ɗaya, population namu na Northern Nigeria ta ninka ba ninkin. Population na jiha guda ɗaya kamar Kano ta haɗe South East, South South. Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe da kuri'un arewacin Najeriya ne. Lagos nasa ya faɗi Lagos ɗinsa. Inyamuri Peter Obi shi ya ci Lagos. Wannan conspiracy da aka tinkaro 'yan arewaci, ana yakan 'yan arewaci. In kai kana da merit, ka san abin da ya kamata, in kana takarar Senate yanzu ba za a yi featuring naka ba. Jiya ina ganin wani yana magana cewa a wasu taron APC da aka yi, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi yunkurin a APC a yi harmonized consensus candidate. Me ake nufi da consensus candidacy? Ku 'yan jam'iyya a House of Representative, kowanne jiha za ta kawo mutuminta. Jam'iyya ta yi yunkuri a Senate, kowanne mutum zai kawo mutuminsa. Fa jam'iyya za ta kawo mutumin da zai zo Senate. So that means what? If you are irin a dogged politician, a foresight politician, a politician that is patriotic, to ba za akwai possibility da ba za a feature ɗinka ba, because you are a threat. Za ka yi liberating al'ummanka. So automatically ana amfani da wasu civilized individual daga wasu either international society or other region na kasa na arewacin na shi abin na Najeriya, daular Najeriya, a yaƙi gida Najeriya. Ɗaya, an tusa maka yunwa. Biyu, dama noma gado ne tun kakan kakan, ba a barka ka je ai noman ba, an jarabce ka da insecurity.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro, an jarabce ka da shi. Ba yadda za ka shiga daji ka je kai noma. To ka faɗa mini, an yi disarming naka, an yi weaponizing naka da hunger, da frustration, da depression. Duk wani wanda zai zo yanzu, ka dubi statistics reports da muke samu na bandits da abin na insecurity da muke samu, insurgents, Boko Haram suna recruiting mutane. Early stages ya nuna, alkalma ta nuna ana baiwa mutane almajirai da vulnerable individuals 2,000, 3,000, 5,000. Ba wanda ya taba fita ya aka kama shi ya ce an bashi 100,000 ko 200,000 a kan ya je ya ɗana bom. Babu mutumin ɗin. Amma sai ka ɗan nan jarida ka taba ji? The least shine 2,000, 3,000, 5,000. That is how bad it has become. Shi yasa Aristotle yake cewa extreme hunger result to revolution.
Wato idan yunwa ta riga ta kai Tana ja a zo a yi.
Yunwa ta in ta yunwa. Yana jawo revolution. So shugabannai su riƙa hattara, na sha faɗa. Mu riƙa hattara, kar ka mu bar mutane su je kololuwa. In aka je kololuwa, kai ɗin da kake cikin power kana gani kana da security, kana da wani special immunity, wallahi za ta rutse da kai. Alkalma ya nuna haka. Mun samu Chinese Revolution, mun samu France Revolution, Napoleon Revolution da su sauransu. Ai mun taɓa samu Aba Women Revolution tun ma ba kasan nan bata zama independent ba.
To amma kuma me yasa su 'yan arewa da suka daɗe suna mulkin ƙasa suka kasa cire wannan yanki daga cikin irin wannan matsaloli da ake ciki?
To wato akwai matsalan da aka samu, an samu wani break up daga First Republic na su Sardauna da Sir Abubakar Tafawa Balewa. Wa'annan dattabin kirki ne. Wa'annan shugabanni ne, they were not about northern Nigeria alone. They were about grand Nigeria as a country, independent sovereign nation.
Wato su dai kawai ƙasa suka sa a gaba.
Kasa suka sa a gaba, gina kasa suka sa a gaba. Ba su da wani agenda na wani personal building wata empire.
Su dai ƙasa
ko kuma wata luxury ba su da ita. After this 1966 coup, sai aka samu paradigm shift. Allah sai ya jarabce mu da wasu shugabanni wanda suka ce su 'yan boko ne. Ba abin da aka sa a gaba sai shan wine, sai shan ogogoro, sai ma mutane izgilanci, sai nuna ma mutane isa da gadara da kaskanta al'umma da rusa arzikin kasa da suka samu da suka amfana. Wannan misfortune da aka samu, ba a samu shugabanni wanda suka gadi wa'annan shugabannin wanda su al'umma ce a gabansu, kasa ce a gabansu, gina daula ne a gabansu. Sai aka samu, Allah ya jarabce mu muka samu wa'annan mutane. Kuma bari in faɗa maka, international conspiracy ne.
Kamar ya kenan?
Yawwa, international, in kana karanta international politics, daula tana haɗe daula, daula tana amfani da strategy don ta rusa daula. Yanzu sai ka tsaya a matsayinka na ɗan jarida, ka dubi shugabannin da suke sata kuɗi, suke ɗiban kuɗinmu a Najeriya. Ba ma sata ba, ɗiba. Don ɓarawo shi kaɗan yake ɗauka, amma wawura, mutumin da yake ce ɗiba, mugu ne kawai, ɗan zagon kasa ne. Ɓarawo shi in ya sata zai bai wa makwabcinsa. Ka dubi tarihin ɓarawo, ka dubi tarihin Lawrence Anini lokacin IBB. Lawrence Anini in ya je fashin banki, zuba kuɗin yake. Kuma duk wani armed robber in ya saci kuɗi, beer parlour yake zuwa ya raba, matan banza su samu amfani, su masu gina kansu, kasuwa ta samu walwala. Wa'annan kuma fa 'yan zagon kasa ne, dukiyan kasa suke ɗibawa su tafi da shi can wata kasa wanda har duniya ta tashi ba za ta sake koma kasansu ba. That is how bad it is.
An yi asarar kuɗin kenan.
An yi asaran dukiyan, ba kuɗi ba, dukiyan da suke ɗiba a kasanmu. Za su ɗibi kuɗi su tafi su ɓoye a France, za su ɗibi dukiyan kasa su ɓoye a UK, za su ɗibi dukiyan kasa su je su investing a Germany ko a US, wanda kasashen nan gwamnatocinsu sun ɗora mana, sun ba mu haraji, sun ɗora mana wasu policies na gwamnati wanda already suna draining economy ɗinmu. Then me kake gani?
To amma yanzu kuma da za mu iya cewa ana cikin tsari na demokuraɗiyya.
Madalla.
Wanne irin ci gaba za mu iya cewa ko aka san haka ita demokuraɗiyya ta kawo, domin ana ganin cewa dawo 1999 ba wani kutse suka yi.
To ai malam. Ai malam, Ai is very unfortunate. Kwarai da gaske.
Demokuraɗiyya kanta.
Demokradiyyar kanta is very unfortunate.
Ba wayewa ba ne kuma ba ci gaba ba ne.
Ba wayewa irin namu, mun cutar da kanmu ne. Mun samu platform mai kyau, ingantaccen platform wanda za mu tallata hajanmu, mu ƙare mutuncinmu, mu tsare mutuncin kasanmu da mutuncin iyalanmu, mu gina kasa da arzikin da kasa take ciki. Sai muka zo muka yi butuli da ita, muka yi amfani da ita, muna wawuran abin da muke da shi, muna kaiwa wasu ƙasashen da suka ci gaba, muna ɓoyewa, su kuma suna amfani da ita.
Da sunan demokradiyya. Wannan ita ce magana. Ba mu yi amfani da demokradiyya yadda ya kamata ba. To malam, misali, Abraham Lincoln ne ya define democracy, ya ce government for the people, by the people and for the people ne yake cewa.
Wato gwamnati ce ta jama'a Dan jama'a, kuma aka gina ta dan jama'a.
Dan jama'a. Dan jama'a.
Dai.
To in all ramification, kai ina son kai understanding people, people, people for uku, three times, which shows what? You cannot do without these people. If democracy is government for the people and it is meant for the people and it is by the people, then obviously there shouldn't be any distrust. There shouldn't be disconnect between the led and the leaders. It is something that it is a marriage, a bond ne, ai. Bond ne. I am doing it. I have been brought into power by the people. To do what? To serve the people. And it is for the people. The entire system is for the people. So, obviously, abin da ya kamata in yi shine, day in, day out, I should be with my people. Day in, day out, I should protect their lives, properties, provide the social, adequate, necessary welfare services.
Wato dai a haƙƙi ne wanda yake dole ka tsaya ka tsayin Ka samu musu abin da ya Tunda gwamnati ta jama'a.
Of course, that is the democracy. It's for the people. Ka gani, gwamnati ta jama'a ne. So day in, day out, kai is a bond fa. This is a bond that you cannot do without them. There is no second in your life da za ka bar mutanen nan because it's a contract, social contract.
Wata yarjejeniya ce tsakanin
Kwarai da gaske, su suka kawo ka for their services. And it's a system for the people. Don muka zo muka zamanto highly dictatorial. Za ka ji gwamna ya ce na ina faɗa in na taka ka kataku. Gwamna yana imposing chairman na local government. Gwamna yanzu sun dawo kafin nan ka zama senator ko member na dan majalisar tarayya ko ta wakilai, sai ka yi abun nan, sai ka yi licking ɗinsu, sai ka worship ɗinsu. Muna ganin su within this week, for the past 2 weeks, yadda senatoci da member yan majalisa suna gudu suna bin gwamnoni. So what are you telling us? This is a coup. Democracy ta yi wa demokradiyya zagon kasa, coup d'etat, ta yi mata palace coup, ta yi transforming kanta.
Amma me
Sannan muna nan muna gani ana zargin sojoji, ana ce sun yi coup.
To me illar wannan yanayi da aka shiga ga shi?
Ta illar da ta shi ne everybody is vulnerable. Everybody, the citizens are vulnerable. To abin da nake nufi, kai din baka wadatu ba, kowa bai wadatu ba, dan kowanne dan kasa yana wahala. Dukkanmu a cikin wahala muke, ba mu samu walwala ba. Walwalan da gwamnati take tanadawa, walwalan da kasa take tanadawa ɗan kasanta, dukkanmu ba mu samu ba. Duka a wahale muke, kuma muna tsaya muna zargin wasu bayan maimakon mu zargi kanmu a matsayin shugabanni, mu zargi kanmu abubuwan da muke yi ba adalci ba. Yanzu misali, bari in baka simple example. Kai dai ka san tarihin Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu jajirtaccen ɗan siyasa ne wanda ya yi fafatukan gina dimokuraɗiyya ta zanna a Najeriya. Shin haka ne ko ba haka ba? Yanzu shin ya dace a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda yake da wannan track record, a samu jami'in sa, babban jami'i wanda yake riƙe da babban shugabanci, ya fito yana faɗa ma mutum, ana ɗauka a video, video tana nuna, duniya tana nuna, ka tsaya a wannan jam'iyya taka ta ADC, kar ka bar wannan jam'iyya ta APC, kar ka ce za ka bi Yaya Bello ka koma APC, ka tsaya ka yake su? Ya yaƙi demokradiyya fa yake faɗa ma wannan ɗan majalisa, ɗan jam'iyya ADC, ko da shike yanzu ya koma APC nasu, akan ya tsaya ya yaƙi wannan lamari. Sannan kuma an yi yunƙurin a musgunawa, a rutsa jam'iyyun adawa, bayan mu ma adawa muka yi 2014, 2015 muka samu mulki. Mun fita mun yi zanga-zanga da su, suna matsayin shugabanni, sun fito sun yi zanga-zanga.
Kuma a karkashinmu ne mu zo mu musguna ma wasu, mu rusa tsarin da muka yi amfani da shi muka samu mulki. Shin mun kyauta? Ba mu kyauta ba.
To jama'a masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu daga cikin gidajen rediyo a arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa, musamman ma mu shiga batun yanayin yadda ake dambarwa a zaɓen 2027 da ke tafe, tun daga batun tsarin zaɓen shugabannin jam'iyya da kuma fitar da 'yan takara da kuma yawan sauye-sauyen sheka da ake fuskanta a daidai yanzu. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu dora kuma tare ne da Comrade Abubakar Bitako, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum kuma mai magana da yawun ƙungiyar da take fafutuka wurin sake gina arewacin Najeriya. Da haka nake cewa ku dakace mu.
Tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma suke sahun gaba cikin ƙudurorin kafa kowace irin gwamnati, saboda sai in al'umma ta zauna lafiya ne ake samun ci gaba da bunƙasar tattalin arziki. Ita halartacciyar gwamnati tana amsa sunanta ne idan ta tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar ta cikin birane da lungunan karkara. Amma kuma a yayin da ita gwamnati ke ƙoƙarin sauke nauyinta na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ita ma al'umma na da rawar takawa wurin ba da haɗin kai da tona asirin masu laifi da mugun nufi a cikin al'umma. Mu jama'a, mu muka san mutanen da muke tare da su, kuma mu muka san masu laifi a cikinmu. Don haka, da zaran mun ga wani ko wasu da ba mu aminta da take-takensu ba, to sai mu hanzarta ɗaukan matakin sanar da jami'an tsaro. Yin haka shine zaman lafiyarmu. Dole ne al'umma ta tona asirin informer, masu ba da bayanan sirri ga ɓata gari da sauran masu aikata munanan laifuffuka. Dama an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Wannan saƙon jan hankali ne daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To kwamare, bari mu duba a yanzu tunda ana cikin kaka ne ta siyasa, wanda yake za mu iya cewa batun al'amura da sun karkata akan yanayin yadda za a zaɓi shugabannin jam'iyya da kuma zaɓen 'yan takara ma kansu da kuma tafiyar da al'amuran yaƙin neman zaɓe, wanda yake nan ɗan lokaci kaɗan hima za a shige shi har a kai lokacin da za a gudanar da zaɓuɓɓuka a Najeriya a 2027, da ga cewa cikin biyu an sake zaɓi wasu sabbin shugabanni, wasu kila ba maki wasu na kai su koma, wasu kuma a canza su. Saboda haka a yanzu yanayin yadda ake tafiyar da zaɓen nan na shugabanni da kuma zaɓen fidda gwani nan da ake ta yi, 'yan Najeriya da yawa suna ta faman cece kuce, wani ke a da kai kanka fara wato nuna wata matsala da kai kanka karga ka hango. Wasu jam'iyyu sun fara, wasu kuma ba su kai ga gudanar da wannan abu ba. Saboda haka kai wani darasi ko kuma ce me ka kallata ko me ka fahimta akan tsarin da ake kai a yanzu?
E to, kaga kuka ta farko, ya kamata gwamnatin da take mulki ta bar jami'an jam'iyyun adawa su samu natsuwa, su samu walwala, su ma su je su yi participating a zaɓukan nan. Wannan ita ce gaskiya. Maganan a musguna musu, maganan a raba kawunansu, maganan a kame jegunansu ba ita ce mafita ba. Dalili, muna cikin dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyyar nan, shi shugabanmu, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya ko kuma al'ummar Najeriya wanda suka sadakar da lokacinansu da iliminsu da lafiyansu da kuɗaɗensu don a yaƙi mulkin soja, a kau da mulkin soja a tsarin shugabancin Najeriya. Alhamdulillahi, Allah ya saka musu, Allah ya amshi ƙudurinsu. Najeriya yau tana mulkin dimokuraɗiyya na shekara 26 yanzu, uninterrupted democracy. In yau mun samu uninterrupted democracy, adalci da za mu wa kawunanmu na farko, da kuma mu ma kasanmu adalci, da kuma mu ma wannan tsarin adalci, ita ce duk wata hanya da za mu gina ta, mu gina ta. Duk wata hanya da za mu rairaye ta, mu rairaye ta. Kar ka manta, tsari ne ta mutane don mutane.
Ko ba gaskiya ba? In tsari ne na mutane don mutane, to talaka ɗan kasa mai zaɓe a fifita shi, a mutunta shi, a girmama shi ta hanyar mai a kare lafiyansa, a kare dukiyoyinsa, a tallata, a inganta hanyoyin da zai yi walwala ta rayuwa. Rashin samar da wannan to yi wa dimokuraɗiyya kanta zagon kasa ne. Bi ma'ana me? Ba yadda za a yi duk wani adashe. Adashe shine aikin haɗaka ne. Kawo in kawo, in na zuba A zai ɗiba, A in ya ɗiba gobe A B ya ɗiba, jibi C ya ɗiba. Cin haka? Haka dimokuraɗiyya mulki yake tafiya. Ma'ana me? Ni in na fito na zaɓe ka, ai ka zo min ka tallata min hajojinka, ka zaɓe ni zan maka kaza, zan maka kaza, zan maka kaza. Kuma dole ne sai na zaɓe ka, tunda kai ba mulkin soja kake ba, mulki ce ta farar hula. Dole zaɓen nan za a yi shi. To in na yi shi, in ma mu ɗauki kaddara na je na yi wurin gizon kuri'a, amma ai mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar sun yi zaɓen gaskiya da gaskiya. Watakila ka samu wata ƙofa ka yi irin gizon kuri'a. Me ya kamata ka yi? Adalci shine wanda suka zuba maka adashe, suka taimaka maka, suka zaɓe ka a wannan karo, ka musu abin da ya kamata ka musu, alƙawuran da ka ɗauka da wanda baka ɗauka ba. Wanda bai zaɓe ka ba ma yana haƙƙi, yana cikin haƙoƙinka na ka sauke nauyin sa na ɗan ƙasa, sabida yana biyan haraji. In kai ma'aikacin gwamnati ne, kana biyan taxes, PAYE, abin da muke ce PAYE, pay as you earn, kowanne wata. In kai direban mota ne, kana biyan takardu haraji daban-daban daban-daban. Banki, kai mu ɗauka kai kawai ɗan Najeriya ne, in dai kana da account number, gwamnati tana ciran haraji da VAT da me da me da me. Wannan responsibility adashe ne ita ma karan kanta. By policy, constitutional right, kai ka yi discharging right ɗinka, ka biya harajin ɗinka, left for the government ta yi providing maka abubuwa, ta wadata ka da abubuwan walwala. Tsarin dimokuraɗiyya, abinda dimokuraɗiyya ta tanada, abinda shugabanci ta tanada, wannan kuma is prevailing a dimokuraɗiyya. An fi samun sa ne a dimokuraɗiyya, saboda mulkin soja mulki ne wanda ake mata kirarin mulkin kama karya. Yau shugaba in yana son abu kaza, ba zai nemi shawara da kowa ba, zai je ne kai a tsaye a je a aikata. Amma nan kana da majalisan ta karamar hukuma ma, mu fara a third tier, mataki ta uku, ka zo jiha, akwai state assembly, gwamna sai ya bi ta wannan kudurin. A gwamnatin tarayya akwai upper chamber da lower chamber, majalisan wakilai da majalisan dattabai, su ma sai sun tofa yawun bakinsu, suna wakiltan 'yan kasa. To amma wai kai gabaki ɗaya sai an ci zaɓe sai a zubar da waɗannan mutane, ba za a koma a zanna a yi shawari da su ba, ba za a koma ƙauyuka, lungu, sako sako, kamar yadda da ake zaɓen nan, a nemi meye ra'ayoyinsu, meye buƙatunsu, kare su ma ba a kare su ba. Shin mun ma abu na dimokuraɗiyya tallafi? Mun raya dimokuraɗiyya? Mun gina dimokuraɗiyya? Shin mun mutunta dimokuraɗiyya? Bare kuma 'yan kasa waɗanda su suke dimokuraɗiyya? An wa dimokuraɗiyya karan tsaye, an ci mutuncinta. Ababen da muke gani su ne muke gani lokacin mulkin soja. To kaga dole ne mu samu kanmu a ruɗu da hayagaga da ruɗani da rashin zaman lafiya da rashin ci gaba. Dukka gashi na ta abin nan ta addabe mu, ta bebe mu gabaki ɗaya.
Amma me yasa ita dimokuraɗiyyar Najeriya ta kusa ta dawo? To wani ɓangare ka da ganin kusan kowace ta zo ka da cewa gwanda ma dai jiya, za ka ga babu wani ci gaba.
To ai lalacin da ake faɗa ma ɗin ne. Al'umma an saki al'umma. Talaka na nan na ta Allah ya Allah ya isa na nan na ta tsine ma shugabanni. Kai mutumin addini ne, musulmi ne kai. Mu a musulunci an tarbiyyantar da mu, an karantar da mu kar ka tsinewa shugabanni, saboda already Allah ya riga dora su akan ka. In ka tsine musu, to wahala za su riƙa azabtar da kai.
Wato kana nufin wannan tsinuwa ce take bin shugaban?
Kwarai da gaske.
Shan wannan wahala.
Mutum ya je ya ɗauki Bible, in ma Kirista ne ko musulmi ne, ya ɗauki Kur'ani, ya rantse zan yi A B C D, ya je ya sake su gaba ɗaya, ya sake al'umma, al'umman da suka kawo shi, al'umman da suka gina shi, al'umman da suka yarda da shi, suka aminta shi, suka je je ka wakilce mu, ya daina ɗaukar waya da su, ya daina mu'amala da su kwata-kwata. Shin ya ba zai lalace ba? Amana ce fa, dole ya lalace. Ko ba a tsine masa ba, zai lalace. Wannan lalacin da haƙƙoƙin mutane, al'umman ɗin da dabbobin kasa, dabba ma tana da haƙƙi a mulki.
To amma kuma da sakamakon irin halin da ake ciki a yanzu da kuma irin matsaloli da kai ma kanka ka bayyana su, yana abubuwa suka lalace, kana ganin su talakawa na Najeriya waɗanda suke kusan su ne suke zaɓar gwamnatin, kuma su ne suke da daman sun ga dama su sauke gwamnati, misali ta hanyar zaɓe, kana ganin sun yi tanaji na musamman za su iya kwato kansu 'yanci ko a zaɓe da ke tafe?
Ai Malam, bari in faɗa maka, tanadi ko rashin tanadi, Allah da ya halicci bani Adam ya san bani Adam yana da rauni. Akwai wata basi da malamai suka ce, suka karantar da mu. Mala'ike ne suka samu Allah suka ce, halittanka na bayinka nan fa suna da matsala. Ya ce, na san su, ni na halicce su, haka nake son ganin su. Me yasa aka kawo shugabanci? Yanzu kai yanzu a matsayin maka na malamin fikira, ka taba zama ka yi tunani Allah ya halicci Annabi Adama daga yumɓu, independent halitta. Daga baya kuma sai ya zo ya canza halitta, ya gina sama da ƙasa, ya kawo mu. Da ya kawo mu sai ce, inni yanzilku alal ardi khalifa, shugaba. Bani Adam ya zama shugaba, jagora. Sai aka halatta maka a shari'ance, in kai musulmi ne ko kai kirista ne, za ka haifi 'ya'ya ta dalilin aure, ka auri mace ka haihu 'ya'ya. Me ake gwada karantar da kai? Role na shugabanci. Shugabanci daga gida yake fara, uwa, uba. In ka samu 'ya'ya, ka mentoring nasu, ka raya su, ka training nasu, ka girmar da su, ka musu komai, ka musu wadata su da abin da ya kamata, haƙƙinka ne. To wannan shi yake representation a gwamnati. Haƙƙin gwamnati, shugabanni, dama bani Adam da rauninsa. An yi shugabanci sabida a yi effecting, a gyara wannan raunin. Ka wadata mutum, ka san yana da rauni, ka kyautata masa, ka masa jagora mai kyau, ka fitar da shi, ka kare shi daga halaka da rushewa ta shiga da shigan halin haula'i a matsayinka na shugaba. Shi yasa kullum ake kyautata a zaɓi shugabanni na gari. Ba kowa ake ba shi shugabanci ba. Yanzu mu mun wayi gari a Najeriya ne za ka samu, in za ka shiga police ko soja ko immigration ko custom, custom ma yanzu ya zama dan sai dan waine da waine. Akwai policy wanda sai kana da 5 credit including English and mathematics kafin nan za a ɗauke ka. Za ka je aikin kasa ne fa, za ka kare kasanka, za ka yi shekara 35, kila ma a kashe ka a bakin daga, amma sai kana da credit guda 5, sai ka ci kwasa-kwasai guda 5 a secondary school naka, da turanci da lissafi. Amma a Najeriya yanzu in za ka zama gamna ko chairman na local government ko kuma shugaban kasa, ana so kawai ka samu paper wanda zai nuna ka gama secondary school, ko ma F9 ne. This is Supreme Court judgment, APC versus PDP 2015. Shin haka ne ko ba haka, dan jarida? Yanzu an dawo a new electoral law, an ce issue na result should not be a bone of contention a takara. So by implication ana faɗa mana kai kawai ka je ka yi takara, ko da O level ka je ka yi takara.
Ko da ka wato ba damu da cewa kana da ilimin yin aikin ko ba.
Ko baka da shi ba. Yanzu munzalin da muka kai a Najeriya, a the same new electoral law, in ka duba sashi na 63, sakin layi na ɗaya da na biyu, sakin layi na ɗaya dama yana cewa In aka kawo ballot paper, akwai security wanda ake kira watermark da Turanci. In babu wannan security, lokacin nan a zaɓukan baya, malamin zaɓe yana da incin resistance saboda zai ce na bogi ne. Amma sakin layi na biyu na yanzu tana baiwa malamin zaɓe izini ya amince da a yi aiki da amfani da ita. Me ake son a faɗa maka? An yi creating wata lacuna, an yi creating wata hanya ta iringizon kuri'u a ƙasa Najeriya.
To amma irin wannan abubuwa da ke faruwa, kana ganin babu yadda za a samu misali kamar su irin ƙungiyoyi irin naku da kuma sauran wato mutane su miƙe, 'yan ƙasa su nuna cewa sun san 'yancin kansu, su fito su ga cewa sun yaƙi wannan al'amari?
Malam, mai yanzu mai nike yi? Na yi kusan minti 30 ina bayani akan wannan. Wani ma can yana yi haka, kuma ana yi kullu yomi. Ruwa sai ta yi wa tana fitowa daga gulbi da ƙananan rafai, ta cika ta shiga ocean. Ana zuwa wannan dama mutane ba su da awareness. Kaga abin da ya faru a Kenya, Gen Z. Kaga abin da ya faru a Nepal ko 'yan Gen Z. Ƙasashe daban-daban, social media na nan, akwai hanyoyi daban-daban ta faɗakar da al'umma. Kowanne ɗan Najeriya yanzu ya ƙosa. Yanzu kana shigan mota ka taɓa mutum, ko da ka ɗan taka shi ne, faɗa ne.
Saboda halin da ake ciki.
Saboda halin da ake ciki, talauci da wahala da kuncin rayuwa ya zama kowanne ɗan Najeriya ya zama aggressive.
To saboda haka me hasashen ka a zaɓen 2027?
Hasashe na shine, ai kana gani ana bin 'yan siyasa a yanzu da sanduna da duwatsu. Wallahi malam, shugabannin al'umma su yi hattara, su koma ma talaka yadda tsarin dimokuraɗiyya ta shimfiɗa. Harka ce ta al'umma, a koma ma al'umma, a ba al'umma haƙuri, a kyautata musu, a gina al'umma, a gilma ƙasa. In ba haka ba, wallahi jikin magayi. Allah kyauta mana, amma jikin magayi wannan babu ko istighfari, jikin magayi.
To amma me saƙon hukumar ce shawara da ke daga su kansu duk wasu masu ruwa da tsaki ga sha'anin harkar zaɓe da kuma su masu kada kuri'a musamman a zaɓen 2027 da ke tafi?
Ai bugun tashin farko Tashin farko, APC ta yi adalci, ta tsara tsarin zaɓe irin yadda Buhari ya zo ya ce kowa ya je ya kare kansa da majali'yan da 'yan zaɓensa. Ka je can karkara ka nuna bajintanka, in ka ci zaɓe a zaɓe ka. Kar a yi ma dimokuraɗiyya katsalanda, kar a yi ma dimokuraɗiyya zagon kasa, kar a musguna ma al'umma, a bar al'umma kowa ya je ya tallata hajansa. In ya ci, falillahil hamd, in ka ya ci, falillahil hamd. After all, kai ma an barka ne, kai aka an barka ne, an creating matsaya, kyakkyawan matsaya, ka zo kai takara, ka ci, aka barka. Kai ma ka bar wasu. Adalci ne ka bar wasu don ka yi kwarjini, don ka yi farin jini, don ka sake a maka albarka. Kar ka hargiza kasa. Kar 'yan siyasanmu da shugabanninmu su hargiza kasa, su rusa kasa. Yanzu kaɗai bandit, kidnappers, Boko Haram kaɗai ta ishi mutane. Talauci da yunwa da mawuyacin hali ta ishi mutane. Kar a hargiza kasa, a bar kowa ya je ya yi abin da ya kamata. To malam, fom ne na shugaban kasa miliyan 100, ta gwamna miliyan 50, ta senata miliyan 30, ta ɗan majalisan Wakilai tarayya miliyan 20, miliyan 10, wasu miliyan 20.
Tarayya.
Ɗan majalisan jiha miliyan 5. Mutane nawa suke da kuɗin da za su sayi wannan? Su ji da biyan school fees na yaransu, ko sungulolin jinya, ko kuma noma, ko wata wani abin nasu da za su yi. Mutane nawa za su yi takara? Da bari ma za a ce za a musguna ma al'umma, bari za a ce za a ma dimokuraɗiyyar nan katsalanda, karan zuge. Mutane nawa? Ba dabara ba ne, ba wayewa ba ne, ba shugabanci ba ne, ba kyautata ba ne, ba adalci ba ne a rusa, a karya, a musguna ma jam'iyyun adawa. Ni ba wayewa ba ce a waje ta. Wannan ita ce gaskiya. Kuma ba wayewa ba ne duk wani mai hankali wayayye ya ɗauki wannan hanya.
To kuma tunda kana ta faman ba da shawarwari da kiraye-kiraye kan abubuwan da ya kamata idan a yi daidai. Mun san cewa ƙungiyoyi Da sauran al'umma ƙasa da dama sun ta kiraye kiraye kan a canza shi kan shugaban hukumar zaɓen bisa rashin gamsuwa akan wasu al'amura da ya yi ko kuma a baya da kuma yanayin da ake gani ke tafiyar da sha'anin ayyukansa a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa. To amma duk da haka gwamnati ta yi burus da wannan abu.
Eh, to ai son kai ne. Son kai ne. Magana na Allah da Annabi ni, lokacin da aka kawo shi, na tuna na ba da hira a Trust TV, nike cewa lauya ne. Lauya kuma by training is an embodiment of justice. Mutane ne by training, mutane ne na su gina gaskiya, su wadata gaskiya, su kwato ma mutane haƙoƙinsu. Sai muka zo muka ga a sai dama ɗan siyasa ne dumu-dumu. Sai ga posting nashi inda yake tallata ɗan, a sai ɗan jam'iyya ta ce APC, inda yake tallata ɗan jam'iyyarsa, ya sa a Twitter handle, gashi nan, ni na yi delivering abin nan, akwatin zaɓe ta. A sai ma yana cikin lauyoyi wanda suka kare shugaban kasanmu a shari'a a kotun kolu.
To kai ma kai na'am da shi kenan.
To kaga wanda ake bukatan kuma bisa tsarin wannan aiki, ana bukatan mutum neutral wanda ba ɗan jam'iyya ba ce, mutum ne neutral, ba ɗan siyasa ba ne, bai da ɓangaranci a siyasa, mutum ne wanda ake kwatanta. Kaga misali Attahiru Jega, an ɗauko shi daga university, bai da political party. Irin su Humphrey Nwosu wanda ya fito ya faɗa ma duniya ya ce they bought it from us and we sold it to them. Ka gani, ya san cewa bai aikata daidai ba, amma kuma bai hana ya zo ya faɗa daga baya ba. Ya yi vindicate, ya exonerating kansa. Sun zo sun saya, mun saida musu. To ka an je an ɗauko wani mutum wanda yake da questionable character. Kai, akwai wata revelation ma da ta fito wanda nake karanta. Revelation na Dalung ne ya fitar da shi, former minister na youth and sport lokacin Buhari, ɗalibi ne, alumnus na law a University of Jos, wanda yake cewa shi ne yana ɗaya daga mutanen da ya yaƙe shi lokacin da yake Dean Faculty of Law, University of Jos. Akwai wasu mutane wanda ya yi clear, ya yi graduate nasu da 2:2 ko 2:1 ne, wanda kwata-kwata ba su zuwa lecture. Sai ga waɗanda ɗaliban da suke zuwa lecture aka hana su 2:2 ɗin ko 2:1 ɗin. Wannan Dalung ya faɗa a yana nan a public space. Irin wannan mutum mai questionable character shine ka ɗauke shi ka ba shi wata electoral empire wanda zan yi zaɓe, za ka yi zaɓe, wannan makoman kasa da dabbobin kasa da duk wani abin da yake raye a cikin kasa, makoman kasan gabaki ɗaya tana hannunsa, shine zaka damƙa masa.
Wato kana ganin akwai dai haɗari kenan.
Ah, wallahi haɗari ne wannan, ka ba ma wata tantama, ba ka buƙatar wata kai fulaku, haɗari ne. Mutumin da ya je yi karatu dare da rana, iyayensa suka kashe masa kuɗi, baya ci baya sha, yana tsakanin gari da kuli-kuli, ya yi meriting ya samu ko 2:2 ko 2:1, ka zo ka frustrated ɗinsa. Kuma conscience naka bai baka kai ma you pass through this ba. Ai ba dottijo ba ne ai. Kuma duk mutumin da aka faɗa maka, kai ma bai kamata kai aligning kanka da shi ba.
To saboda haka me shawara ka ta ƙarshe ga dukan wani bangarori?
An samu kuskure da appointing Joash Amupitan ne ko waye waye sunan sa ɗin nan.
Amupitan.
Yawwa, an samu kuskure. Shi kuma shawaranmu da muke bashi, ni nike bashi, ya ji tsoron Allah, ya wanke sunansa, ya kyautata wa rayuwarsa, ya kyautata wa 'ya'yansa, ya kyautata wa al'ummar Najeriya da amana da aka bashi, ya kwatanta adalci. In bai kwatanta adalci ba, Allah na ganinsa, Allah zai kama shi, Allah zai mana sakayya, Allah zai ma 'yan Najeriya sakayya yayin da ya yi otherwise. Bai kure ba, lokaci bai kure ba. Adalci shine ya nutsu, ya yi abin da ya kamata, sunansa ta shiga good book, kyakkyawan littafi na tarihin Najeriya. Wannan ita ce shawara.
To Allah sa ya ɗauka.
Amin.
Madalla. To jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Kwamar Abubakar Bitako, Wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, kuma mai magana da yawun ƙungiyar nan da ke fafutuka wajen sake gina arewacin Najeriya, wanda muka duba batutuwa da dama da ya shafi wato matsalolin arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya, har ma da tsarin dambarwar zaɓen 2027, irin matsalolin da ake ciki, hanyoyin da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a samu mafita. Da haka kuma muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Godiya muke.
Da kuma madadin sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.